Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah mai ruku'i huɗu, raka'a biyu.
Allahu
Ya tashi a raka'a farko ya yi karatu, tsawon tsayuwar karatun ta kai mutum ya karanta Suratul Baƙara.
Allahu akbar.
Sannan ya yi ruku'i, daɗewar da ya a ruku'in ta kai tsawon kusan tsayuwar da ya yi na karatun Suratul Baƙara, ko kuma bai kaɗan ne bai kai ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Sannan sai ya sake tasowa,
Na'am.
bai wuce zuwa sujada ba, sai ya duka karatu na biyu. Ya dinga karatu sai da ya karatun da yake saura kaɗan ya kai irin tsayuwar farko.
Na'am.
Sannan ya sake ruku'i na biyu. Sannan ya daɗe ruku'i shi ma sai da ya kai kusan ruku'in da ya yi wanda yake bin wannan ɗin.
Allahu
Sannan kuma ya kusurmi ya tafi je ya sujadodi guda biyu wanda yake nutsuwa sosai tabbatattuwa. Ya daɗe ya ɗago ya koma ya ta biyu ya sake miƙewa. Ya sake yin karatu da yin ruku'i guda biyu kamar yadda ya a raka'a farko.
Allahu akbar.
Sannan lokacin da ya ga husufin, aka ce ya fito da sauri har yana jan mayafinsa saboda sauri ya tafi masallaci.
Allahu akbar.
Amma bai ce ai kiran sallah za mu sallah husufi ba, bai faɗa ba. Da ya je yana yi sai mutane kuma da suka yi sai su ma suka zo, wasu suka yi sahu a bayansa suka bi.
Na'am.
Kaga dai akalla ba a kiran sallah.
Na'am.
Yawwa, ko ta da iƙama. Shikenan da ya zo ya yi wannan, kafin ma ya idar husufin ya yayi.
Allahu akbar.
To aka gama, da ya tashi kuma ba a tsayawa a ce za a yi huɗu ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi ya faɗakar da mutane bisa ga wannan hadisi.
Na'am.
To sannan haka na farin watan yake. Kuma malama sun yi bayani bisa ga hadisai daban-daban da aka yi. Idan an zo mutane za su yi sallan nan, za su iya yi kowa ya je ya yi, maza ko mata, a fi zazan kowa ɗaiɗaiwa ɗaiɗaiwa.
Na'am.
Raka'a wato biyu, kowace raka'ar mai ruku'i biyu, daga irin karatun da na faɗa.
Na'am.
Kuma ba an ce lallai ilalla ya kai kaza ba, amma ana wannan daɗewar.
Na'am.
Allah ya ji kan Malam Abbas Hamid.
Amin.
An taɓa kusufin rana a Kano. Ya zo ya duka ya kama yana wa'yansu suka zo suka ga suka bi shi. Ya ce wallahi kafin a yi rabi duk sun watse.
Subhanallah.
Hawa shi ɗaya ya ƙarasa.
Allahu akbar.
To an yadda mutum ya je ya yi. Kuma aka ce za ka iya yin wato wannan kai ɗaya a ɗakinka ko a masallaci, mata ma za ta yi.
Na'am.
Don ka lura hikimomin da suke gurin suna da yawa.
Na'am.
Na farin wata kuma an ce a yi wannan sallar husufi ɗin idan wata ya yi sai ka dinga yin raka'a biyu kamar yadda aka san ana nafila, Fatiha da sura, ana a yi ruku'u, a ɗago, a je a yi sujada, a zauna a yi tayya, a sallama, a tayi, a yi tayi har lokacin watan ya yayi.
Na'am. Allahu akbar.
Shi kenan. Idan kuma lokacin da husufin ya zo da rana ne, lokacin da yake an hana yin sallar nafila tunda ita ba farilla ba ce, hanawa mai tsanani, to shikenan mutum sai ya zauna ya yi ta tasbihi, yana kabbara, yana ambaton Ubangiji, mu shagaltu da ibada har abin ya fita.
Na'am. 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 Allahu akbar.
To in kaga an koma mai musulmi ba za a bar shi ya dinga barata da kayana maganganun da bai san kansu ba.
Na'am. Na'am.
Dan da an ana husufin sai wani ya ɗaga kai sama ya ce kaza ga kaza can ga kaza can. To mu musulmi sai aka kauma mu muka tsaya ga Ubangijinmu Allah da ibadar da tafi komai daraja, a wato azamul ibadati inda Allah as-sala, salatul khusufi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Idan da daddare ne za a yi karatun, a yi karatun nan a bayyane.
Na'am.
Idan da rana ne ake husufin, za a yi karatun, a yi karatun a raɗi.
Na'am.
Abu wannan irin salo. Sannan kuma a yi ta roƙon Allah alheri na duniya da na lahira. Ka ga masu bautar rana da wata da taurari ma, tun da ka ga wata rana ranar za ta yi husufi, wata rana watan zai husufi, da kaga ba madogara ba ce.
Na'am.
Yawa, da mai husufi wata rana nan, wata rana nan, a siffanta shi da Allah, ai ba zai yiwu ba. Saboda haka mu bi Alƙur'ani mai girman nan da Allah ya aiko na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu yi wa Allah bauta da addininsa, inna dina inda Allahi al-Islam. Mu miƙa wuya ga dokokin Allah, muna masu shaidawa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a zuci da baki da ayyukanmu. Kuma husufin rana da wata ya nuna mana alamu wannan duniyar fa wata rana za ta tashi, rana fa wata rana za ta daina aiki, wata fa wata rana zai daina aiki. Kuma Alƙur'ani ya riga ya faɗi komai. Ka gani, saboda haka na fata kar wani ya zo ya gaskata masu kirdadan abin labarin gaibu. Idan kuma abin ya bayyana, to Allah ne ya kawo shi.
Na'am.
Ba don rayuwar wani ba ne, ba don mutuwar wani ba ne, ba don wani ya yi kuɗi ba ne, ba don wani ya yi ciwo ba ne, ba don gagarumin ilimin wani ba ne, ba don jahilcin wani ba ne. A'a, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatin lahi la yakhsifani li mauti ahadin wala li hayatihi.
Na'am.
Fa iza ra'aytumuhu, wato fasallu, idan kun ga wannan sai ku yi sallah.
Allah.
Wato ba za a ce wane ne ya mutu kaza kaza ba. Saboda haka ala ayi halin, wannan shine abin da zan faɗa. Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana dogara da Allah da jin tsoron Allah, ya kare mu daga bunduma harkar duniya ba addini. Wannan duniya duk wanda ya ƙwallafa rai da ita, ko kusa ko nesa za su rabu. To amma dai mu tsaya ga Ubangijinmu, za mu yi kyakkyawar rayuwa insha Allah, za mu yi kyakkyawan cikawa insha Allah, za mu yi kyakkyawan tashi ranar tashi alƙiyama da yardar Allah. Za mu samu kyakkyawan sakamako a wajen Ubangijinmu don mun bauta masa da addinin Allah al-Islam. Allah ka shigar da mu a musulunci, inda ka shigar da mu musuluncin nan ka tabbatar da mu a kai. Muna roƙonka ya arhamar rahimin ka shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahamar ka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu, sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.